Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Suratul A'la, surar mafi ɗaukaka. To wannan sura mafi ɗaukaka lallai ta ci sunansa sura mafi ɗaukaka saboda tana nuna mana cewa lallai Ubangiji subhanahu ta'ala shine yake kashewa, shine yake rayawa da hikimominsa. Mu duba muga yadda yake fito da tsirrai da kuma shine ya san sirrin mutane. Tana kuma nuni da cewa har ila yau mai wa'azi yayi wa'azi idan yana amfanarwa, ma'ana wa'azi yana amfanarwa, saboda haka ai wa'azi. Wato tana cewa ai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan yana da cikin mafi muhimmancin abin da abubuwan da wannan sura ta kunsa. Bismillahir rahmanir rahim. Bari mu fassara kalmomin da muke so mu tarjama. Sabbih, ka tsarkake, isma rabbika, sunan Ubangijinka, al'a'ala, mafi ɗaukaka. Ana so ka tsarkake Ubangiji daga dukkan tawaya. Ba kawai tsarkake Ubangiji daga dukkan tawaya ba da lafazi, hatta da a tunaninka ka tsarkake Ubangiji daga dukkan tawaya. Lokacin da kake cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdi asjada, subhana rabbiyal azim wa bihamdi arku'u, subhana rabbiyal ala wa bihamdi asjada, wannan kana tsarkake Ubangiji hatta daga abin da kake surantawa kwakwalwarka game da shi. Da kamar yadda yake faruwa, mutane sukan suranta Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin kwakwalwarsu, suna masu tunanin cewa Ubangiji ga yadda yake. Ubangiji ya barranta, ya tsarkaka daga wannan sura, wal billah. Ubangiji ba sura ba ne da take cikin kwakwalwar mutane. Saboda haka sabbih isma rabbikal ala, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, tana nuni zuwa ga wannan al'amari mai girma mai kima, cewa lallai ba kawai a lafazi ba, hatta a tunani dole mutum ya tsarkake ubangijinsa ba tare da ya sauranta masa wani abu ba. Saboda haka tsarki ya tabbata ga Ubangiji daga abin da ake siffantawa a tunani da ƙwaƙwalwa, balantana abin da ake ginawa a kira shi Ubangiji a zahiri na daga duwatsu da itace da katakwaye. Ubangiji ya baranta daga wannan kaskanci mafi girma da ake jingina masa. Allazi, wanda, khalaqa, ya halitta, fasawa, ya daidaita halitta, shi halitta daidaita halitta. Wallazi, wanda, kaddara, ya kaddara, fahada, ya shiryar. Kaddara shine tsari, sanya tsari, sanya komai a ko'ina. Ubangiji na magana tsari, shine tsara abu daki daki, dalla dalla. Idan shugaba ne ko mai gida ne ko uwar gida ce ko mawaye ko malami ne, dole kafin ka shiga aiki sai ka tsara shi. Ko me, ko tafiya, ko wani irin abu, idan baka da tsari to lallai kana da ƙarancin hankali. Yana da kyau mutum ya fara tsari cewa daga marhala kaza zuwa kaza ina son cimma kaza, za su yi kaza, ina son yi kaza. Duk wata matsala a tsarin da za a warware ta, duk wani abu da ake so a ci gaba a tsara shi. To wannan shine Ubangiji shi ke tsatsara, sannan kuma shi ke gudanar da wannan tsarin, sannan kuma shi ke tafi da wannan tsarin daidai yadda ya dace a kodayaushe. Shine kaddara fahada. Haka yau kowace halitta, kowace, tun daga mafi girman mala'ika ruh har mafi kaskancin halitta, mafi kaskanci, mafi kaskanta daga mafi karanta, mafi kankanta daga ƙwayar zarra. Wallazi, kuma wannan da a kharaja, ya fitar da almar'a, makiyaya, wurin da ake kiyo. Wannan kiyo na dan adam, na shanu da dabbobi da sauransu, shine abin da aya take fara nuna shi. Amma ba haka, makiyaya tana da faɗi da ma'ana mai faɗi. Faj'alahu, sannan sai ya sanya shi, fa sai ja'ala, ya sanya hu shi, gusa'an, ke ƙasashe, ya ke ƙasar da shi, ya sanya shi a hawa, ya sanya shi ya ke kashe, ya yi baki. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala shi yake mai da makiyaya ta wannan, shi ne ke sanya ta ta kore, shi ke sanya ta mai da ita da baki ta bushe, shi yake mai da ita yalo, shi ke mai da ita ƙasa, shi ke mai da ita, sannan sake sauko da ruwa ta sake dawowa. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala na cewa sannu ƙuri'uka, za mu karantar da kai, wato za mu karanta maka wannan Qur'ani, falatan sa ba za ka manta ba. Bayan da za a yi manzon Allah ya manta. Shi yasa ma muka ce ruwaya da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ji wani yana karanta Qur'ani sai ce ya tuna min da wata aya kaza a sura kaza da ta faɗi. Wannan maganganun da suka zo a cikin manyan littafan yan uwanmu musulmi, musamman Buhari da Muslim, wannan ya yi muni sosai gaskiya, ba ingantacce ba ne. Bayan da za a yi manzon Allah ya manta. Idan da manzon Allah yana mancewa ayoyi, to lallai da wannan ya zama hanya ta makiya addini su ce ba maki ya manta da wasu ayoyin ma, tun daga shi ya ji wani ya karanta Qur'ani ya ce kai, ka tuna min da aya kaza da na manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya barranta daga ya manta da wata aya ta Qur'ani. Saboda haka san da wannan hanya ce da makami ne mai suka sosai, mai hadari da ake danka shi hannun makiya wannan addini. Illa masha Allah, sai abin da Allah ya so. Wannan ba wasu suna nufin za mu karanta maka ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so. Shi yasa za mu ga tafsirin Ahlul Bait, nasiyan ya zo da matsayin jinkiri, yana daidai da la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana thumma inna alaina bayana. Shine wannan abin nan yake tafiya a cikin wannan sura. Sannan kwaje ka falatan sa tana magana wancan ne, ma'ana za mu karanta maka kada ka yi jinkiri. A waccan sura an ce kada ya gaggauta saboda an saukar masa da Qur'ani jumla ɗaya, ya san shi, sannan sai aka saukar da shi step by step, lokaci bayan lokaci. Wannan kuma tana ce mishi kada ya jinkirta, wanda aka karanta masa kada ya jinkirtar da shi, wanda ba a karanta masa kada ya gaggauta da shi. Waccan sura la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi tana nufin me? Kada ya gaggauta, sai bari sai an saukar sannan ya karanta inda aka saukar sai ya karanta mutane. Wannan kuma tana nufin cewa in an karanta masa kada ya jinkirta, shine kada ya yi nisiyan, mana ya jinkirta, kada ya nisa'in shi, ya jinkirta. Falatin sa wana ba za ka manta, mana ba za ka jinkirta ba, shine ma'anar da tafi dacewa da ruwayar da ta zo daga Ahlul Bait, ba mantuwa ba. Saboda illa masha Allah, sai abin da Allah ya so, wato abin da Allah ya so ka jinkirta sai ka jinkirta. Za a iya sauka masa da Qur'ani a ce ya bari sai lokaci kaza ya karanta, shine wannan abin da illa masha Allah take nuni. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, domin haƙiƙa lallai shine yake sanin abin da yake bayyane da abin da yake boyayye, wato shi yake sanin bayyananne da kuma boyayye. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi san jahar bayyanarwa, shi san hafa boyewa. Ya sa innahu ya'lamul jahra, shi ne ke san bayyana, kuma yakhfa, da abin da ke buya. Wani ya saboda haka hikimomin karanta Qur'ani a lokaci kaza da saukar da aya a lokaci kaza, lokaci bayan lokaci, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san wannan. Wani yassirka, kuma za mu sauƙaƙe maka, lil yusra, ga abu mai sauƙi. Za mu sauƙaƙe maka ga mai sauƙi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi hanyar sauƙi, kamar yadda muka san cewa mun san ya zo a cikin ayoyi cewa me wa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanyassiruhu lil yusra. So da haka wannan yana da muhimmanci musan da wannan sosai. Fa zakkir, ka tunatar, in nafa'atiz zikra, idan tunatarwa ta yi amfani. Ma'ana sharɗi ne aka sanya manzo yi wa'azi ya tunatar idan me, idan wa'azi zai amfanar. Amma wannan ba nufin idan wa'azi ba zai amfanar ba kenan kada ya yi wa'azi, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna cewa wa'azi yana amfanarwa. Tunda ya tabbatar da cewa wa'azi yana amfanarwa, ya kuma yi umarni a yi wa'azi, sai ce cewa kai wa'azi in yana amfanarwa, ma'ana kai wa'azi domin me? Domin yana amfanarwa. Sai zakkaru mai yakhsha, aya ta gaba tana nuna mana haka, sa da sannu a hankali ya zakaru zai wa'aztu. Waye zai wa'aztu? Man, wanda yakhsha, yake tunawa, yake jin tsoron Ubangiji. Wanda yake jin tsoron Ubangiji zai wa'aztu. So da haka kenan wa'azi yana da amfani, kai tunatarwa, kai wa'azantarwa. Idan wa'azantarwa, tunatarwa za ta yi amfani, a kenan yana amfani, saboda me? Wanda yake jin tsoron Allah, wanda gaskiya ce a ransa, lallai zai wa'aztu.
Amma wanda ba gaskiya ce a ransa ba, in ka ba shi duniyan nan ba zai wasu ba. In ka ba shi duniya gaba ɗaya kaf saboda ya bi gaskiya, ba zai iya ba, saboda baya son gaskiya ɗin. Haka ya ginu akai. Wa ya tajannabu hal ashqa. Ashqa mafi shaƙawa, mafi taɓewa, shine me? Ya tajannabu ha, zai nisance ta, zai nisanci wa'azi, zai nisanci tunatarwa. Wanne ne shi? Saboda shi mai wuta yake so. Allazi, wannan da yasla naral kubra, zai shiga wuta mafi girma. Yasla, zai shiga annara, wuta, al-kubra, mafi girma. Thumma, sannan, la ya mutu, ba zai mutu ba, fiha, a cikinta, fi, a ciki, ha, ita, wala wa kuma la, ba zai yi Yahaya rayu ba, ba zai rayu ba. Wato ita wannan wuta wanda ya shiga ciki, la ya mutu fiha, shi dai ba zai mutu ba, wala ya haya, ko ba zai rayu ba. Allah ya shi mu da wannan musiba. Bala'i ne, ba ƙaramin bala'i ba ne wanda yake ya fi ƙarfin tasawurin mutum. Sai mutum ya gan shi zai iya idrakin sa. Yanzu yana jin kamar wasa ne ana labarinsa, amma da mutum zai ga an sa mutum a wuta a duniya, ya ga yana babbaka, yana ihu, zafin wutar fa yana nan kuma bai mutu ba, ya zai ji? Ya sawwara masa wannan rayuwa. Balantana wutar jahannama, wutar da babu misali a cikin bala'inta. Sannan kuma wuta ce mai rai. Wannan ta duniya ba ta da rai, waccan mai rai ce fa, tana kamo mutum yana gudu, tana rufe shi inda ta ga dama. So da haka komai yana da rai a waccan duniya, ba irin wannan duniya ba ne da masu rai kayyadaddu ne. Komai yana da rai a waccan duniya. So da haka Allah ya kiyashe mu da wannan bala'i. Kad hakika aflaha, ya rabota, man tazakka, wanda me ya wa'aztu, ya tsarkaku. Wanda ya tsarkake ransa, ya tsarkaku, to lallai ya tsarkaka. Tazakka shine wanda yake neman tsarkakuwa daga dukkan sabo ta hanyar me da yake tsarkakuwa daga dukkan dauda ta hanyar barin dukkan sabo da zuwa da dukkan abin da yake kansa na wajibi da kiyaye haƙoƙin Allah da haƙoƙin mutane, sai zamanto ya samu zaka, ya samu rabota da tsarkaka. Wa zakara sma rabbihi fa salla. Har ila ya tsarkaka wannan wanda yake tsarkakuwa shine wanda yake me kuma ya tuna sunan ubangijinsa, fa salla, sai sallah. Sallah ibara ce na tarusuna Ubangiji subhanahu ta'ala dukkan umarninsa, bai keɓanta da sallah ba kawai, sai dai mafi girmansa, mafi ƙwallonsa sallah, sai zamanta an ambace ta. So da haka duk wanda ya ambaci sunan ubangijinsa ya yi sallah, ya tsarkaka. So da haka wannan su ne masu rabota su kuɓuta daga wannan wuta mummuna, kuma ba za su shiga wannan azaba ba. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bal sai dai a'aha, ba haka ba ne. Tu'thiruna, ku dai kuna zabar, asara ya zaba, tu'thiruna kuna zabar, alhayata rayuwa, ad-dunya ta duniya. Wannan shine babban bala'in mutum, mutum saboda duniya sai ya rasa lahira. Wal akhiratu, alhali lahira, khairun, ita ce mafi alheri, wa abqa, ita ce mafi wanzuwa. Inna haza, wannan kuma wato bal tusirun hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna haza, wannan lamari, lafi suhufil ula, lafi lallai a cikin me yake, as-suhufi, littattafai, al'ula na farko, takaddun farko. Wani littattafai? Suhufi, littattafan Ibrahima, Ibrahim, wa Musa, da Musa, cewa a cikin littattafan Annabi Ibrahim da littattafan Annabi Musa an rubuta mutane kad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbi fa salla bal tu'thirul hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wannan abubuwa an rubuta musu su ma a cikin littattafansu. So da haka lalle mutum ya tunatarwa idan tunatarwa za ta yi amfani. Tunatarwa tana da amfani sosai, mu sani tana amfanar mutane, kuma lallai hanya ce babba ta samun tsiran Ubangiji. Idan al'umma ba ta tunatarwa, ba ta amur bil ma'ruf, ba ta nahy anil munkar, to lallai tana cikin musiba babba da bala'i mai girma da taɓewa. Domin fahimtar amru bil ma'rufi da nahy anil munkar, ana iya komawa fayilolin da muke kan rayuwar al'umma. Duk da rayuwar al'umma mun yi ta taƙaice sosai, matsaloli ne dubunnai, amma muka ɗau matsaloli ba da tsammanin sun wuce 15 muka yi magana a kai a ciki, amma matsaloli ne ɗaruruwa a kan al'umma. Idan ka ce sun kai 1000 ko sama da 2000 ba mamaki.
Saboda haka kowace matsala tana da nata matsaloli bila adadin, gasunan birjik. A ciki mun yi ƙoƙari mun yi nuni da amr bil ma'ruf al munkar da fayil ɗin ƙarshe na fikihu, shi ma kaɗan mun yi da amr bil ma'ruf, amma mun faɗaɗa shi a cikin bahasin rayuwar al'umma wanda yake umda ne. Saboda haka akwai sharuɗa ga amr bil ma'ruf da sauransu, sai a koma wancan fayil ɗin don jin bayanin su, saboda ba mu da lokaci sosai a cikin wannan 'yan mintuna kwata da muke so mu tarjamar surar Ala ta kare. Wa wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.